Auzu billahi minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ci gaba da karatunmu akan cewa Umar ibn Khattab ya auri 'yar Imam Ali, Ummu Kulsum, ko bai aure ta ba. Shin tarihi yayi wata mata a Shi'a a gidan A'imma alaihi salam mai suna Ummu Kulsum? Wato sai da Fatima alaihi salam tana da 'ya mai suna Ummu Kulsum, kamar da bayan ahli sunna sai kawo har ma Umar ibn Khattab ya aure ta. To za mu ji a cikin wannan karatu, 'yan uwa, a biyo mu. Kamar da muke cewa ruwayan Zubair bin Bakkar, shi wannan Zubair bin Bakkar shine ya rawaito cewa Umar ibn Khattab ya auri 'yar Imam Ali, wato Ummu Kulsum, kamar yadda muttafaqun alaihi, lalle Imam Ali yana da 'ya mai suna Ummu Kulsum. Amma da gaske ne Umar ya aure ta? Kamar yadda muka ji a karatun mu da ya wuce cewa Umar ya bar duniya yana ɗan shekara 63 a wata ruwayan, a wata ruwayan 56, a wata ruwayan 55, a wata ruwayan 66, 66. To a shekarar 66 kuma, ita kuma an haife ta a shekara 10 bayan hijira a Madinatul Munawwara, tana yar shekara wato ainihin, ko kuma wata ruwayan ta ce an haife ta a shekara 6 bayan hijira. Duka idan ka haɗa za a ga Umar duka a shekarunsa ya bar duniya ma sannan aka haifi Ummu Kulsum yar Imamu Ali. Sannan wanda ya kawo wannan ruwayan cewa an haifi Ummu Kulsum ta auri Umar, sunan shi Zubair bin Bakkar, kuma ruwayan muktalaf ne. Ruwayar ta farko ta zo ne akan cewa wanda ya zama waliyin Ummu Kulsum shine Ali ibn Abi Talib. A wata ruwayan kuma an ce wanda ya zama waliyin Ummu Kulsum shine Abbas ibn Abi Talib. To wanne za mu ɗauka a nan? Kaga ruwaya ce muktalafa, an samu wato ainihin saɓani a kanta. Sannan abu na biyu shine ita wannan Ummu Kulsum da Umar ya zamani da su, wanda aka haife su Umar yana da rai. Ta farko akwai Ummu Kulsum bintu Ummu Walad. Ummu Kulsum ɗan Ummu Walad ita ce ta zamani da Umar, zai iya yiwuwa ya ita ya aura. Sannan akwai Ummu Kulsum binta Abubakar, akwai kuma Ummu Kulsum ɗar Abubakar, abokin shi wato ainihin Umar ɗin. Za a iya cewa ‘'yar Abubakar ya aura ko ‘'yar Ummu Walad, sai a jingina abun da Imamu Ali, duba da suna tare a matsayin sahabbai, amma ba da wata hujja a iya ta lissafin shekaru da kuma ruwaya tabbatatta ba, babu wannan. Sannan sun ce a wata ruwayan ya aure ta ne sai ya mutu kafin ta balaga, ma'ana tana yar mitsitsiya aka yi mashi alƙawarin ta sai aka bashi. To ya aure ta kenan, an gani ko? To saboda haka idan ya zama akwai ihtimalin Ummu Kulsum guda uku, to sai mu ce wacce Umar ya aura a ciki? Ummu Kulsum bintu Ummu Walad, Ummu Kulsum bintu Abubakar, Ummu Kulsum bintu Ali bin Abi Talib, ko wacce? Kokala suke cewa iza wujida al-ihtimal badal al-istidlal. Saboda haka akwai ihtimali akan Ummu Kulsum guda uku, bayan da za a yi zama mene Ummu Kulsum yar Ali ya aura. Hasali ma sanda aka haifi Ummu Kulsum yar Ali ba shi a duniya, matuƙar mun yi amfani da waɗannan ruwayoyin da suke cewa mene Umar ibn Khattab ya bar duniya yana da shekara 65 a wata ruwayan, 66 a wata ruwayan, 60. Duka a shekarun da Umar ya bar duniya a nan gurin, in ka kuba rayuwar Ummu Kulsum, an haife ta shekara wato ainihin 10 bayan hijira, ga baki ɗaya an haife ta Umar ba shi a duniya. Saboda haka muna jira wato ainihin tambayoyi domin ci gaba ga wannan karatu wato ainihin mai albarka. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad.